Gane mutum mai kyawawan halaye ne da abubuwa guda uku. Ijtinabul maharim, ya kauce wa haram, nisanta haram. To abin da yasa ya faɗi wannan shine cin haram yana buɗe wagegiyar ƙofa da take cutar da al'umma. Haka kuma neman halal yana taimakawa gaya wajen tsabtar rayuwa da tsabtar tunani da kuma kaucewa zalunci. Idan iyalinka suna cikin kwanciyar hankali, ba a yarda iyalinka su san kuɗinka ba, ba a kuma yarda su san talaucinka ba. Idan suka gane kuɗinka, ba za ka zauna da su lafiya ba. Idan suka gane talaucinka, ba za ka ji daɗin zama da su ba. Da haka kada iyalinka su san talaucinka, kuma kada su san wadatarka. Abin da ake so kenan. Amma kada ka yarda abin da ya shafi lafiyarsu ko abincinsu ko suturarsu ko wajen kwanansu ya zama cewa ya tozarta. Amma ragowar kayan jin daɗin rayuwa ba zai yiwu koyaushe ba. Waƙala akharu, wanda daga cikin magabata yake cewa husnul khuluq, alamar cewa mutum yana da kyawawan halaye, an ya kuna minan nasi qariban, ka zama mai kusan, ka zama kusa da mutane. Ma'ana kada ka zama mai kyamatar mutane, wanda baya son mu'amala da mutane, wanda mutane ba sa son mu'amala da shi, wanda yake gudun mutane, wanda mutane suke gudunsa. Na ramba ɗaya na cewa idan ka ga mutum na gudun mutane, baban zabu ya yi laifi, in ko sun bi shi ya ɓakalci. Daga duk mutumin da mutane suke kyamatarsa, ko shi yake kyamatarsu, ko yake gudun mutane, ko su suke gudunsa, to akwai alamar rashin kyawawan halaye tare da shi. Wa fi ma bainahum gariban, amma kuma ya zama a tsakaninsu ya zama wani daban, wato ya zama unique, ya zama special. Wato so ake a cikin jama'a ka zama wani mutum na musamman, ka zama wani mutum mai kima. Wato kowa ya dinga ganin kyawawan halayenka da ɗabi'unka su zama daban, ya zama cewa a yi mamakin kyawawan halayenka. Wato ka zama wani mutum, wato a dinga cewa halinka daban yake misali, a dinga yi maka kallon cewa halayenka daban suke, a ce kai ai ba kamar ragowar mutane ke. Shi ake nufi a unguwarku, mutanen ku ce ai ba dai kan wani daban yake. Wato ba za a dinga ganin sa a mutumin banza ba, ana ganin wato ya zama special, ya zama unique, ya zama wani mutum mai kima mai daraja wanda mutane suke ganin sa na musamman. Wato kowa yana ganin kimarsa da mutuncinsa da martabarsa saboda halinsa daban yake. An gane? To waƙala akharu, wanda daga cikin magabata ya ce husnul khuluq, abin da ake nufi da kyawawan halaye, kaful aza, kada wani mutum ya yi kuka da ka cuce shi ko ka cutar da shi. Wahitimalul mu'min, wahtimalul mu'min, ka kuma jure ka yi haƙuri da halayyar mutane. Wato ka jure wa halayyar mutane, ka yi haƙuri da halayyar mutane, ka yi haƙuri da ɗabi'unsu, shi ake nufi. Wa ƙala akharu, wanda daga cikin magabata ya ce husnul khuluq, kyawawan halaye, Allah ya kula laka hammun gairullah, kada ka zama cewa kana da wani kun san nan bai cewa wani kunci sai a waƙarsa ta Amadu ya ce wani waje daga gafiya sai waye sai waye. Wato kada kuncinka ya zama ba a wurin Allah ba. Abinda mai daji sabon birni ke cewa sun tunda na ya ce wanda ban cuce shi ba kada ya cuce ni, murnar mutuwa murnar banza. A cikin waƙarsa yake cewa tunda na tsara Allah yana kauyi mun komi. Ma'ana ƙuncinka ya zama Allah kawai. Ma'ana ba wani mutum da zai dinga jin damuwarka Da ɓacin ranka da ƙuncinka da shiga ukunka, Allah ne kawai ke ji. Wato ba wanda zai ji halin da kake ciki na musiba, na kunci, na ɓacin, na tashin hankali, Allah ne kawai yake ji. Shi ne kawai, kai kuma ba ka da wani kama Allah. Wato kamar yadda yaro ƙarami in aka dake shi wajen uwarsa yake gudu, ko mai to ce babata, zan haɗa ka da babata, zan haɗa ka da babana. To ya zama na kai kuncinka, rayuwarka ba ka da abin da ya wuce Allah kawai. Wato ya zama na Allah ne kawai kake hangowa kawai. Wato baka kallon ko wani ya cuce ka, ko wani bai kyauta maka ba, ko wani bai maka, a'a, Allah kawai kake so ka shi kasa a gaba. Baka da wani wanda zai zaka kai wa kuka ko korafi ko damuwa ko bacin ranka sai Allah kawai. Ya zama da duk abin da ya dame ka Allah. To wa hadha kulluhu ta'arifun lahu bi ba'd juz'iyatihi. Wa hadha, duk waɗannan bayanai da aka yi, kulluhu baki ɗayansu, ta'arifun bayani ne, lahu ga shi kyawawan halayen, bi ba'd juz'iyati, wani ɓangare suke faɗa. Duk wannan bayanan da muke karanta wani ɓangare ne, ba kyawawan halayen duk ake zance ba, wani ɓangare ake zance. Wa amma ta'arifuhu bi itibari zatihi, amma a yi maka bayanin haƙiƙanin abin da ake nufi da kyawawan halaye a haƙiƙaninsa, bi itibar zati, a dubi zatin abin da ake cewa kyawawan halaye, wa haƙiƙati da kuma haƙiƙaninsa, fa huwa kama taqaddama sabiqan, shine bayanin dai da ya gabata a baya, wanda yanzu kuma za a ɗauke su daki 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 daki. Da haka kyawawan halaye suna da yawa, kowane mutum sai dai ya iya nasa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya yi hukunci, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Maimakon Allah ya ce walaka khuluqun azim, sai ce la'ala, ma'ana ka hau kan kyawawan halaye, ka darar da shi gaba ɗayan kyawawan halaye kana cikinsu kawai. An fahimta? Wato gaba ɗayan kyawawan halaye Annabi ya cikinsu gaba ɗayansu. Shi sa Allah ya ce la'ala khuluqin azim, cewa dukkan kyawawan halaye da kowane mahaluki zai yaba a ko ina yake, to kai ka shiga cikinsu kawai, a cikinsu kake. To shine malam ya ce wa ƙalu, su magabata sun ce fi alamati zil khulqil hasan, sun yi magana game da alamomi da ake iya kalla a ce mutum yana da kyawawan halaye. Na ɗaya, an ya kuna kasirul haya, ya zama mai yawan kunya, mai alkunya, amma ba alkunya da zai cuci 100% ba, amma ya zama mai kunya, ya zama mai kunya. Sarkin Musulmi Abubakar, an ce wata rana yana an tashi sai aka ya shiga daji shi kadai, ya ke ci daji yana tafiya. Sai wazirin Sokoto Shehu Junaidu ya bi shi, Allah ya gama da hairar, ya kake tafiya kai kadai babu kowa, kai kama tafiya? Ya ce rakiya za ni. Rakiya za ka yi? Ya ce rakiya za ni. Ya ce to abin ga wanda kaka rakawa ba, ba kaka so ka raka. Ya ce ina so raka, mutunci ya tahi, shi nake rakawa, ya kana ta tahi, ita nake rakawa, rashin kirki ya tahi, suna zan ina rakawa, ba sani ko za su dawo. To kaga wato yana so ya nuna cewa a wancan lokaci wato ya kana da mutunci da mutuntawa da girmamawa sun tafi, shi ne ma ke daji, wato kamar ya tafi ya raka su ne. Yace ba sani ba ko za su dawo. Kun san Allah ya ba shi hikima. To idan mutane ba su da alkunya, to ba za a samu rayuwa mai kyau tare da su. To ɗaya ke kasiru salah na ƙalilul aza, wanda yake da wahala ka ji wani ya ce ya ɓata masa ko ya cutar da shi ko ya mugusta masa ko ya masa ba daidai ba.
Da wahala ka ji cewar mutum ya ce kaza, in ma wani ya ce ya cutar da shi, za ka kila an ba a hankali kawai faɗa yi. Kasiru salah, nagartarsa ta yi yawa, kowa nagartarsa ya sani, kamalarsa ya sani, wato kowa abin da zai ce nagarta, wato wanda yake nagartarsa tana da yawa ita ake zance. Saduqul lisan, ba a san shi da ƙarya ba, ba a yi masa shaida da ƙarya ba, ba a ji shi yana faɗar ƙarya ba. Ƙalilul kalam, ba mai surutu ba, ko za ku wanda yake in yana waje to ba mai zance sai dai a saurari shi kawai, to shi ba haka yake ba. Kasirul amal, ayyukansa suna da yawa, ayyukansa na kirki suna da yawa, kullum cikin aikin kirki yake. Qalilul zalal, da wahala ka samu gazawarsa, da wahala ka samu tuntuɓarsa, da wahala ka ga yayi sulɓi. Qalilul fudul, abu mara amfani ba su da yawa tare da shi, wato ko lokacinsa ko yanayinsa, babu wani abu nasa, wato da wahala ka ga abubuwansa mara amfani, ina zaman banza ko yana hirar banza ko yana zuwa wurin banza, wato da wahala ka gan shi wato abu lokacinsa ya tafi a banza ko wani al'amari nasa ya tafi a wofi, da wahala. Barran, mai nagarta, mai kyautatawa, mai kyautatawa ga iyayensa ne, kyautawa ga 'yan uwansa ne, kyautawa ga abokansa ne, kyautawa ga maƙotansa ne, ma'ana mai kyautatawa ga kowa da kowa. Wasulan, mai sadar da zumunci. Wa ƙuran, mai natsuwa, ba shi da hargowa, ba shi da harbati, a komai nasa a natse yake yinsa. Saburan, mai haƙuri, mai juriya, mai cikakkiyar juriya. Shakuran, mai gode wa alheri komai ƙanƙantarsa, wato ya san girman alheri kuma yana ganin girmansa. Radiyan, yana haƙura da abin da ya yiwu, wato ba zai tilasta ka akan dole sai ka yi masa yadda kake so ba, zai haƙura da gwargwadon abin da ka iya yi. Wato yana mai saurin gamsuwa ne, wato ba mai takura ba ne, in abin da ka iya yi zai karɓa, abin da za ka iya yi, wato ina iya yarda da gwargwadon abin ka, ma'ana ya yarda da kowane ɗan adam yana da iya daidai ƙarfinsa, yana da gazawarsa, da haka yana haƙuri da gazawa kowa, yana ma'amala da kowane mutum da gwargwadon ƙwarinsa da gazawarsa. Haliman, mai haƙuri na hankali. Wafiyan, mai wato abin da ke cin wafiyan ba shine in abokinsa ne kai, in ma'amala kake da shi, to ba za ka ga ɓacin riya ma'amala ka da shi ba. Wato bayan da za a yi ma'amala ka da shi ta zama cewa ka yi nadama akan ma'amala ka da shi. A fifan, da wahala ka ji shi ya aikata ɓarna ko kuma ya faɗa cikin ɓarna ko an yi ɓarna tare da shi. Lala alan, ba za ka ji shi na cewa Allah ya tsinewa ne, Allah ya tsine ma, Allah ya tsine a tsinuwa ba a bakinsa ba take. Wala sabbaban, aibantawa, zagi, ya ci mutuncin wannan, ya aibanta wancan, ya muzanta wancan, ba al'adarsa bace. Wala nan maman, ba annamimi ba ne, wannan kuwa san mai ma'ana mai haɗa faɗa, mai gulma, mai haɗa mutane faɗa, mai haɗa rikici. Wala mugtaban, ba mai aibanta wani mutum ba ne da yadda Allah ya shi, ya aibanta shi don talauci ko don halittarsa ko don gazawarsa ko don ba shi da gida mai kyau ko don ba shi da mota mai kyau ko don ba shi da riga mai kyau, ya aibanta shi da wani abu da yake da shi, ya aibanta kekensa, ya aibanta mashin ɗinsa, ya aibanta motarsa, ya aibanta rigarsa, ya aibanta gidansa. Wato ba za ka ji ya aibanta kayan wani mutum ba, ko ya aibanta wani ce da shi ai kai kaza, aibanta halittarsa ko aibanta shi. Wala ajulan, ba shi da garaje, ba mai garaje ba ne, saboda garaje yana daga cikin abin da ke cutar da mutane. Wato ba za ka same shi mai garaje ba. Wala haƙudan, babu hiƙido a ransa. Abin da kace hiƙido shine ɗayan biyu, ko dai kai masa laifi ya ta dakon Allah ya kawo, Ranar da zai muzanta ka ya wulaƙanta ka, ko kuma ya zama da cewa haka kawai idan kai masa abin da bai ta karya karya ba, in ya kullace ka har abada ina nan a lissafa a zuciyarsa. Kamar mace, ka san mace ba ta manta laifi, in kai mata laifi har abadan na rubuce, sai dai in dalilin karanta shi ne bai zo ba. To kada haƙudi kenan, wato kamar yadda misali shaidan ya kullaci annabi Adam akan an ce ya fi shi ko akan an ce a masa sujuda, shine haƙud. Kamar yadda misali zaka samu a wajen aiki, idan aka zo aka ba wani promotion wani ba ba shi ba, ba zai ga laifin wanda ya bayar ba, shi wanda aka ba ɗin ma sai dinga jin haushinsa. An fahimta? Wala bakhilan, ba mai rowa ba ne. Ma'ana rowa abin da ke cewa bukhulu ba kawai rowa kuɗi ba, wato rowar abin da duk wani mutum zai amfana daga wurinsa, wato wanda baya bari wani ya amfana daga wurinsa. Wala hasudin, kuma baya hasada. Wato duk waɗannan zai karanta su a gaba. Abin da ke cewa hasada shine ka zama cewa ba ka son ko wani ya fika ko ba ka son wani ya samu bayan kai. Bashashan, mai sakin fuska, wato koyaushe ka same shi cikin walwala da sakin fuska. Hashashan, mai kalmomi koyaushe cikin raha da nishaɗi. Yuhibbu fillahi, duk abin da Allah yake so yana son sa. Wa yubghidu fillahi, duk abin da Allah baya so to ba ruwansa da shi. Wa yarda billahi, in dai Allah ya yarda da abu shi ma yarda da wannan abu. Wa yaskhadu lillahi, kuma duk abin da Allah ya fushi da shi shi ma ba ruwansa da shi. Wa hadha, wannan duk bayanin da muka yi maka shi ma din aidan har ila yau minhum, daga wajen magabata ne muka samu ta'arifin bayani ne suka yi lizil khulqil hasan, waye mutumin kirki, waye mai kyawawan halaye. Bi ba'd sifati, su ma wani ɓangare na sifa aka faɗa, ba duk sifar mutumin kirki aka faɗa ba, wani abu na halayen mutanen kirki aka faɗa. Wa fil fusulil atiya, fasalin da za mu kawo maka guda 12 ko 11. To wa fil fusulil atiya, fasalin da za mu kawo ma guda 12 ko 11, kullu sifatin min sifatil khulqil hasan, to za mu kawo maka kowace sifa daga cikin sifofi kyawawa ala hiddatin, shi kadai mu ɗauki abu ɗaya tak mu maka bayaninsa, mu ɗauki abu ɗaya tak mu maka bayaninsa. Amma tunda suna da yawa za mu ɗauki jigo guda 11 ko guda 12. Guda nawa ne? Za ka duba waɗanda in ka dubi fasali na ƙarshe wanda ya yi fasalin ƙarshe da ya yi a wannan babi na uku, shi ne fasali na 12, ina jin shi ne yawa fasali na 12, ya ce alfasalin sani ashara. To shi ne ya ce wafil fusulil atiya, fasalin dukan da za mu karanta a gaba za mu zo maka da kullu sifatin, kowace sifa min sifatil khulqil hasan, za mu kawo maka kowace sifa daga cikin sifofin kyawawan halaye ala hiddatin, kowanne shi kadai da shi da rassansa. Wa bistifa'i majmu'i tilka sifatu, kuma za mu yi ƙoƙari kowace sifa muka ɗauka mu yi maka bayani gamsashe. Ya tashakhasu khulqul hasan, da za ka iya ganin haƙiƙanin kyawawan halayen da ka game su za ka gan shi. Bi itibar ajza'ihi, kai kuma in aka gaya maka guda ɗaya sai ka kalli rassansa da suke da alaƙa da shi. Waye zaharu, wannan bayanin zai bayyana. Waye tamayyazu, shi mai waɗannan sufofi zai bayyana. Waye tamayyazu, kuma zai zama daban. Zulkhulqil hasan, in dai mutum yana da kyawawan sufofi, da ka karanta waɗannan sufofi Da ka gan shi za ka gan shi daban, bi itibari sifatihi, idan kai la'akari da sifarsa. An fahimta? Daga kowane abu ɗaya da aka ɗauka kai bayaninsa, to da ka ga mai wannan za ka iya gane shi saboda an maka cikakken bayani a kansa. To shi ne ce alfasalu sani, fasali na biyu. In akwai mai tambaya ta na? To yayi. To cewa ya sai fili miliyan 1, bayan shekara ɗaya sai ya sai da shi miliyan 1.5. Zakar miliyan 1 zai ko zakar miliyan 1.5? Ah, nawa ne da shi yanzu? Miliyan 1 ce da shi ko miliyan 1.5? Zakar miliyan 1.5 zai. Ai asalin kuɗi za a kalla da suke a yanzu. Zakan miliyan 1.5 zai, ba zakan miliyan 1 zai ba, saboda ita riba ba ta cikin kuɗi, tana ciki. To na'am, eh. Yana tambayar 'yan Abu Lahab guda nawa ne suka aure 'yan Annabi? Su biyu ne, wa da kani suka aure ya da kanwa, kuma suka sake su a lokaci guda. To hakimi ne duka muka ce? To ya ce alfasalu sani, fasali na biyu, hulku sabar, ɗabi'ar juriya. Asabaru juriya, ba haƙuri ba. Mu muna fasara Asabar da haƙuri, ba haƙuri ba ne. Abin da ake cewa haƙuri alhilmu, alhilmu shine haƙuri, amma asabaru juriya. Shi sa Allah ce ya allazina amanu subiru wa sabiru wa rabidu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Juriya ake nufi, ba haƙuri ba. Shi kuma haƙuri daban, juriya daban. Juriya shine ka jure wa zagi, ka jure wa ɓacin rai, ka jure wa cutarwa, shine juriya. Na'am? Eh, wannan juriyar ita ce za ta baka haƙurin ai. Wato ai maka abin da ya kamata ka kai kutubo, ka daure ba kai duka ba. Wannan juriyar da kai, to daga nan kaga kuma sai ka zama shi na nuna cewa asabaru inda sadamatul ula, juriya a karan farko ne. In ka iya juriyar farko to za ka iya haƙuri. Amma wanda ba shi da juriya ba shi da haƙuri. Juriyar ce farko tukunna kafin haƙurin. Da ka juriya daban, haƙuri daban. In mutum ya kwaɗa maka mari, ka jurewa wannan ɓacin ran da za ka ji, shi ne sabaru. Kuma ka ɗauke abin kamar ba a yi ba, shi ne haƙurin. To shi ne malamin ke zai bayani kansa cewa ya ce fasulun sani, alfasulun sani, hulku sabar, ɗabi'a ta juriya, wa ihtimalul aza ko wa ihtimalul aza, da ɗaukar cutarwa, jurewa. Mun yi bayaninsa a baya. Mimma dalilin abin da ya sa ya fara da asabaru, saboda babu ladan da ya kai ladan su haƙuri, babu shi, babu wani lada. Shi sa Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Abin da yasa annabawa suka fi kowa saboda wannan haƙurin da suke da shi. Tunda mu ba mu da wata fasara da ta wuce haƙurin, mu fasara ta kawai haƙurin, juriya da haƙuri kawai a huta. To ai Allah ce ya ce fasbir kama sabara ulul azumi min ar-rusul, ka jure kamar yadda ulul azumi suka jure, suka jure, suka yi haƙuri, suka yi ƙarfin hali. To in har Allah ya baka ƙarfin hali da juriya da jam'ul ja'ash, mallakar kanka, to duk ragowar ɗabi'u za su shigo. Amma idan ka kasa samun haƙuri, to ragowar ɗabi'u ba za su zauna lafiya da kai ba.
Ko sun zo ba za su sami da suke so. Amma idan ka zama kana da haƙuri da juriya, to ragowar ɗabi'u za su samu wajen zama. Dukkan gini da zanensa, in babu filin za a ginin, ai babu ginin ko? To na shi ne jigo dauriya, shi ne sabar, ai shi ne dauriyar. Na mai kace haɗa biyu. To ai abin da ya sa mu a Hausa ba mu da bambanci tsakanin juriya da haƙuri, amma kakan ce wani da juriya kuma ka ce wani da haƙuri, amma ka kalli haƙurin juriya ce, na kalli juriya kuma haƙurin ne. Eh, amma misali kamar jaki ina jure duka ko, amma kuma wawa ne, tunda ya tashi harbi kan halba mai shi ko. Amma a Hausa ba bambanci tsakanin juriya da haƙuri. Da ka kuma ɗauka haƙuri da juriya kawai. Alfasalin sani na ta 12. To amma dai yanzu za ka fasali na biyu ne dai ko? Alfasalin sani fa. To ta mu alfasalin salisu shine fi hulƙi tawakkul ala Allah ta'ala. Eh, irin manhajin musulmi ko hali? To ya za mu yi kenan? To kowa ya je ya buɗo inda muke kawai, kowa ya buɗe inda muke. Shi ne wanda nasa ba buɗo inda muke, haƙuri za mu magana kai kawai shi. Eh, kawai ko a buɗo inda muke shi ne haƙuri, ba ruwanka na shi ne na ce in haka in naka irin nawa ne shi kenan, idan ba irin nawa ne ka buɗo irin nawan ka taho, ka je kai dai ka buɗo fasalin haƙuri kawai, ko ma fasali na 18 ne, kai dai buɗo fasalin haƙuri kawai. Min mahasini akhlaqil muslim, ina daga kyawawan halaye mai kyau ga musulmi, allati ya tahalla biha, wanda zai ado da ita. Wato daga cikin kyawawan halaye na musulmi wanda zai yi ado da shi, asabaru, haƙuri. Babu ɗabi'a da za ka yi saurin yin ado da ita kamar haƙuri. Wa ihtimalul aza, da ɗaukar cutarwa, ka ɗaukar wato ka jure wa cutarwa fi zatin lahi ta'ala, akan abin da ya shafi Allah. Wato hanyar duk da take ta Allah ce, kamar mai karantarwa, kamar mai wa'azi, kamar shugaba, kamar jagora, kamar mai gida, to ya jure wa cutarwa saboda aikin Allah yake yi. Amma sabaru, amma shi haƙuri ko juriya, ma'anarsa fa huwa habsun nafs, shine ka tsare kanka, ka mallaki kanka alama ta karahu, akan abin da ba ta so. An mare ka, ka haɗi, an zage ka, ka haɗe, a yi maka abin da ba daɗi, ka haɗe, haɗiye wannan abin kuma ranka baya so. Za a ce da kai dolo, ko a ce ka ƙi kai kaza ko ka ƙi kai kaza, amma ka jure. To wannan shine haƙuri. Au ihtimalul makaruhi, ko kuma ka jure wa abin kyama, a maka abin da bai dace ba, bi nau'in minar rida, amma ka nuna kamar ba komai, wata taslim, ka miƙa wuya kamar da shi abin kamar ba a yi shi ba. Fal muslimu, shi musulmi, ya habisu nafsahu, yana tsare kansa alama takrahahu, akan abin da ransa baya so, min ibadatillahi, wajen bauta Allah, Wa da'atihi, da wajen biyayya. Wayar zumuha, yana lazumta wa kansa bizalika, tsayawa akan ibadar Allah, ilzamin lazumtawa da ba ji ba gani. Kamar misali ɗan sanda, duk zafin rana a zuwa ce zai dinga ba da hannu, ko kuma a waye gari a ce an tura immigration ko ɗan sanda ko wani an tura shi wata kan boda, wata iyaka can ya je ya zauna, ko kuma a tura shi wani daji a ce ya je ya zauna, ko kuma soja a je a tura shi yaƙi, amma ba haka yake so ba, amma ka zai haƙura ya je yi. Wa ya habasuha, yana tsare kansa duna ma'asin lahi azza wa jalla, wajen saban Allah ya riƙe kansa ya hana shi ya saba. Fala yasmahu laha bi iqtirabiha, baya barin ransa ya je aikata abin da yake na sabo. Wala ya azinu laha, wala ya azinu laha, baya yin izini ga ransa fi fi'liha akan ta je ta aikata sabo, mahama ta qatil zalika bi dabiha, duk yanda ya kai da san yayi saban, amma zai ƙoƙarin danne ransa akan ba zai yadda ya aikata wannan ba. Wahashatu lahu, duk inda ta kai da ta da hankali, kamar misali dan adam namiji ko mace, wajen sha'awa ta mace ko wajen sha'awa ta namiji, wannan ƙarfin sha'awar ta zo ta kama shi da tashan balaga, amma ya haƙura saboda ba shi da mata, kuma ya jure wannan zafin sha'awar da yake ji, wannan ake nufi. Wa ya habasuha alal bala'i, haka kuma a lokacin da yake cikin musiba ko yake cikin tashin hankali ko yake cikin wani bala'i, ya mallaki kansa kada ya gigice. Iza nazala biha, lokacin da bala'in ya sauka a kansa, fala ya turkuha tajza'u, ba zai yadda ya zama mai raki ba. Wato da an gan shi, ka san wani idan ya shiga uku za a gan shi wujiga wujiga, da ganinsa ka san ya shiga uku, to ba za ga haka ba. Dan saboda ya shiga cikin musiba ko ya shiga cikin tashin hankali ko yana cikin wata musiba, to bayan da za a iya nuna wa kansa raki, a gan shi kawai haka. Ana magana, na me kace? Wallahi na shiga, hankalin sai tafi wani wuri. Wato kowa ya gane wane yana cikin musiba, to wannan gazawa ce. Shi yasa Imamu Garzali ke cewa iyayenmu da kakanninmu kuka tuna, ba a san a ga yaro ya tagumi sai a doke hannunsa, ko a ga yaro ya zauna ya shiru baya komai, ya ce kai je kai wasa. Duk wata sifa da za ta nuna mutane su gane cewa.